'Yan uwana masu albarka, addinin Musulunci addini ne da Allah ya shar'anta shi domin a ɗora mu akan hanya. Lokaci yana ta tafiya, rayuwa tana ta shuɗewa, kullum ana mana ɗauki ɗaɗɗaya. Wadda ya mutu alƙiyamarsa ta tsaya. Mu kyautata addini, mu kyautata addini, mu riƙe addini da kyau. Waɗannan ababa da suke ɗauke mana hankali a rayuwa, faɗi nan tashi nan, faɗi nan tashi nan, babu ran da za ka gama wannan abu, ba ran da zai ƙare. Wannan faɗi tashi da kika sa a gaba, babu ran da za ki gama shi. Mu'mini yana rayuwa ne a duniya gwargwadon matsayin da Ubangiji ya ajiye shi a kai. Shi Allah idan ka bi shi sai ya sa ma ƙana'a. Wato ba ya yi ta baka kuɗi shi zai saka warware matsalarka ba, ba ya baka mulki shi zai saka warware ba, sai ya yi atakin matsalolin, shi kenan sai ya hutar da kai. Amma in don yana baka ne ka warware, in dai matsalolin suna tasowa ba za ka je ƙarshen su ba. Hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yabna Adam, ya ce ya kai dan Adam, tafarrak li ibadati, ka ba da lokaci mabauta mini, amla'u sadaraka ginan wa asudda faqarak, zan cika zuciyarka da wadata, in toshe ƙofofin bukatunka. Matsalolin Allah ce sai in tare. Maimakon a baka ka yi tabin matsalolin, to ka riƙe abin da ke hannunkan a tare matsalolin, ai yafi sauƙi. Wa illa taf'al, shi yasa duk abin da Allah ya ba wa mutum a duniya, in ba a sa mai wadatar zuci ba, bai isa ya huta ba. Shi yasa da kake gani mutum a ƙauyensu ko a garinsu sai a ce wane shine mai kuɗin garin, duk abin da yake da shi bai fi 100,000 ba. Amma alherin da zai yi yanzu mai miliyan 10 garin ba zai iya yi ba. Wannan awakinsa da shanunsa ya ji sun wadace shi, sun wadace shi. Zai yi ɗinki wa kansa, 'ya'yan makwabta da sauransu. To yanzu kuma in 40,000 aka ƙara maka a albashinka, sai kuma a ƙirƙiro maka wani sabon lesson da za ka sa 40,000 ɗin ma 'ya'yanka. Sai a ƙirƙiro maka wani program da za ka sa wannan abun, wadda kuma za ka ci gaba da bibiyan abun. Idan ka tsaya akan abin da Ubangiji ya tsaye da kai, abin da za ka sa ɗin 'ya'yan sai Allah ya musu albarka. Duk yadda suka yi karatun Allah sai ya mishi albarka. Ya ce wa illa taf'al, in kaki kuma, mala'atu sadaraka shugulan, sai in cika zuciyarka da issues. Wancan ya taso, wannan wala asu da faƙara, kuma ba zan taɓa tare buƙata ba. Buƙata ya yi ta taso. Giji yakan mu'amalanci bayi ne gwargwadon yadda bayi suka miƙa wuya. Abin da yake wajibi akan mu yan uwa shine mu dinga tuna wannan ni'ima da Allah ya mana na addini da imani. Mu fahimci cewa wannan gata ne da rufin asiri da soyayya Allah ya mana gamdakatar da shi saboda tausayinsa gare mu. Sannan mu sani duk abin da muka yi da mu yi makanmu. Sannan mu sani addini Allah ya shar'anta shi ne domin fidda mu daga cikin dufai zuwa ga haske. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.